Guzumomin mata yake so ya aura, nake so a bata auren a lalata su, su kuma a kaɗa min su, wata ta yi dajin Kamaru, wata ta yi na Agege, kar a ƙara jin labarin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na Hajiya, wannan magana ki janye ta. Domin yaran nan sun shiga wani yanayi, sun shiga tashin hankali da ita da ɗan uwanta. Ta kai ta kawo, Hajiya, idan kika kare wa yaran nan kallo, gaba ɗaya yaran nan sun koma wani iri, duk sun rame.
Yawwa, zo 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 nan. Zo. Gani. Yawwa, na ji saƙonka. Shi ma na gaya masa abin da zan gaya masa, amma ya kamata kafin ka je ya gaya maka, ni ma na gaya maka. Aure ba fashi. Eh, ba fashi. Au, ai kan kujera ka faɗa ƙasa, ya kamata ka zauna.
Abokanan nan naka suna jin gilli, kissa da hila cewa kana son iyayen su, wai da wasa kake yi ko kuwa da gaske kake?
To.
Shi ne abin da ya kawo ni.
Tun da kake ka isa ma ka je gidan sarki ka ce za ka yi wa'azi, ko gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa? Talaka dai akewa. In kun ki kuma ji, shikenan, sai a tafi masallacin Juma'a ranar Juma'a. Maimakon a jawo ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai a koma kuma labarai. Duk mun sani, sai kuma a kafirta mutum wai ya ƙi ji. Dole sai an bi ra'ayinku. In mutum ya ƙi bin ra'ayinka, shikenan, sai ka kafirta shi, ka ce ba musulmi ba ne. Duk ba haka muke ba. Kai, wannan babur ɗin na babanku ne? Shi ya ajiye, kuna da haƙƙi da shi.
Dama Nafisa na zo nema.
Allah
Ina so in haɗa su da ɗan gidan Baba Inna yayata.
To.
Ɗan malam, ina so a haɗa su aure.
Eh?
Me kike jin numfashi haka?